A cikin wannan makaranta, in ba ku manta ba, a nan aka samu ɗalibin da ya lashe gasar jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Ina so ku sani, ko kun sani ko ba ku sani ba, burin iyaye su ga sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya da karatu, sannan su aiki tukuru don siya wa kansu mutunci. Billahi azim, daga yau sai yau, kada wata ko wani ya sake min soyayya a cikin makarantar nan.
Soyayya wata aba ce wacce take shiga zuciyarmu ba tare da mun sani ba.
To ina so ki ba wa zuciyarki amsa.
Dakata. Eh, shi ne amsar Zayyano, ko da kuwa sun haka.
Dala ɗan tsaya sarkin kishi. Daga misali, ko da ke ma kina son shi ne?
Duk abin da na ƙudurin niyyar zan yi, to ba makawa sai na yi shi. Don haka zoben ki yana tare da ni.
Zancen zoben nan nashi yana sa min wasu wasi a zuciya.
Me kike nufi? Na ga kina neman ki wuce gona da iri.
Anya kuwa Zainab, kina ganin da akwai adadin kuɗin da za su iya sawa a mallaki zoben da yake hannun Zayyan?
Mujahid!
Zoben iko.
A kullum zuciyata tunanin ki take, kuma ba da abin da take yi banda tunanin ki a koda yaushe.
So kake ga cewa baka san Halima?
Ina so ka sani na zo makarantar nan ne saboda kai. Dan kai na zo cikin makarantar nan.
Daga yau ba za mu sake yin soyayya a makarantar nan ba.
A yanzu dai na mallaki zoben Zayyan. Har abada Zayyan ma haka ya zama nawa.
Zayyan, zaɓi biyu gare ka kafin ka ƙaraso. Ko dai ka ce kana so na, ko kuma ka bani wannan zoben na hannu. Idan kuma ba haka ba, ni zan ce ina son ka a gabanta.
Ka gaya min mana, kai nake jira.
Cewa yayi yana so.
Zoben iko.
Sai ga motar asibiti ta zo ta yi fakin, ta ɗauki ɗaya daga cikin gawar ɗalibin da ke cikin makarantar nan, Usman Abubakar, ta tafi da shi.
Zoben iko mai ƙauna kan kai sako.
Bashin soyayyar da nake bin ka nake so ka biya ni.
Soyayya?